Masu sauraro, Assalamu alaikum, ga takaitattun labarai daga nan MAB Hausa TV tare da ni Umar Idris Aliyu. Rundunar 'yan sandan jihar Kano ta kama wasu mutane huɗu da ake zargi da kai hari gidan sarkin Kano na 16, Malam Muhammadu Sanusi na biyu, da ke Ƙofar Kudu a ranar Lahadin da ta gabata. Mai magana da yawun rundunar 'yan sandan jihar Kano, SP Abdullahi Haruna Kiyawa, ya tabbatarwa da jaridar Punch hakan ta cikin wani saƙo da ya aiki mata ta shafinsu na WhatsApp. A cewar Kyawa, sun kama mutane huɗu kuma suna ci gaba da gudanar da bincike a kansu. Gwamnan jihar Kano Abba Kabiru Yusuf ya amince da sakin ƙarin naira biliyan 6 domin biyan haƙoƙin waɗanda suka yi ritaya da kuɗaɗen 'yan fansho da diyoyi ga tsofaffin ma'aikatan gwamnati da iyalan waɗanda suka rasa rayukansu yayin aiki. Ibrahim Adam, mai bawa gwamna shawara kan harkokin yaɗa labarai ne ya bayyana hakan a wani saƙo da ya wallafa a shafinsa na sada zumunta, wanda jaridar Kano Times ta tabbatar. A cewarsa, wannan shine karo na huɗu da gwamna Abba Kabir Yusuf ke sakin irin waɗannan kuɗaɗe tun bayan hawansa karagar mulki a shekarar 2023. Sai dai majiyoyi daga hukumar fansho sun shaidawa Kano Times cewa ana sa rai za a fara biyan kuɗin cikin wannan makon. Babbar kotun jihar Kano mai lamba 18 ƙarƙashin mai shari'a Fatima Adamu ta sanar da ranar 7 ga watan Yunin shekarar 2025 domin fara sauraron shaidu a shari'ar da gwamnatin jihar Kano ta shigar. Gwamnatin na tuhumar Amir Zakariya da Aliyu Usaini da laifin haɗin kai wajen aikata fashi da makami da kuma kisan kai. Ana zargin su da kisan Buhari Imam, ma'aikaci a jami'ar Northwest da ke Kano. Hukumar lura da zirga-zirgar ababen hawa ta jihar Kano, Karota, ta roƙi al'umma da su riƙa yi wa jami'anta uzuri yayin da suke gudanar da ayyukansu. Mataimakin shugaban hukumar Auwal Aramfosu ne ya bayyana hakan a hirarsa da gidan rediyon Hikima. Ya ce jami'an Karota na iya yin ƙoƙarinsu domin taimakawa al'umma don tabbatar da bin doka da oda. Mataimakin shugaban hukumar Auwal Aramfosu ne ya bayyana hakan a hirarsa da gidan rediyon Hikima. Ya ce jami'an Karota na yin iya ƙoƙarinsu domin taimakawa al'umma da tabbatar da bin doka, ba wai abokanan faɗan jama'a ba ne. Kamar yadda hukumar ba za ta lamunci cin zarafin jami'anta ba, haka ma ba za ta lamunci jami'anta su cizguna wa jama'a ba. Ya nemi al'ummar Kano su ci gaba da baiwa jami'anta haɗin kai yayin ayyukansu tare da sanar da su dukkan wani bayanai da zai taimaka wa aikin hukumar. Ƙarshen takaitattun labaran kenan tare da ni Umar Idris Aliyu.